Duk wanda zai shigo, inda gidan ga zai shigo, to ya fita da alheri. To ya tsabi da man kasa santina maka mu ko san ma mun yi la'akari lokaci ba, illa dai santina muke cewa ba mu taba ganin haka ba. Allah muna godiya. Al'umma Kebbi gaba ɗaya, ina musu barka da sallah, ina musu barka da sallah. Allah maimaita mana a cikin ƙoshin lafiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kai tambaya mai kyau. Sanin kowa ne, kamin zuwan Tinubu da Dr. Nasir Kauran Gwandu, demokaradiyya da muka yi shekara 24, mu dai a nan jihar mu ba mu taɓa samun kyakkyawa gwamnati da kai wannan ba. Kuma ba ni ke faɗa ba, duk wanda ɗan jihar nan ya san haka ne da sauransu. Saboda haka abin da za mu ce shine Allah ya azurta mu da shugabanni na gari masu tausayin talakawa, masu hangen nesa. Saboda haka a wannan kangi abin da shugaba ke nema shine addu'a. Saboda haka za mu ci gaba musu addu'a kada Allah ya ba su dabarar su, Allah ya ba su hikima, su ci gaba da ayyuka da suke yi na inganta rayuwar dan adam. A hakikanin gaskiya, mun fahimci gwamna yana da tausayin talakawa. A cikin bayanin da ya yau, cikin ikon Allah ina tare da shi, na ji abubuwan da ya faɗa cewa abin da suka riga suka yi a 2024, insha Allah 2025 za su ɗore kuma ba za su ƙara. So kaga wanda shugaba da ke irin maganan nan da ke inspiring mutane, shugaba ne da kullum idan kai sallah sai kawai Allah godiya da baka irin su, kuma ko roki Allah ya kare su, ya kare martabar su, Allah ya sa su kare lafiya kamar yadda suka fara. A hakikanin gaskiya ban mai sauri ba. Wato abin ne shekara 24 suka gabata da manamar demokradiyya baka taba ganin haka nan ba. Ina kamar in ka je gidan mutum ya baka abinci, ka san wani bin ka samu natsuwa sai ka fara santi. To ya tsabi da man kasa santina maka mu ko san ma mun yi la'akari lokaci ba, illa dai santina muke cewa ba mu taba ganin haka ba. Allah muna godiya, Allah muna godiya da ka ba mu wannan jajirtaccen gwamna wanda ke ba tausayin talaka ba, a rayuwa ta ce tun da ya tashi haka aka san shi. Sai ga shi ya zo yana Allah ya bashi dama yana ayyanar da wannan abin da ya riga ya saba a jikinsa and so on and so forth. Mu kuma lokacin da muka zo muna cewa ya tsabi da sauransu, eh to dan gehe gehe muna jin wasu na cewa ai dan lokacin abin na akwai alƙawalin tam guda da sauransu. Mu kuma muna ganin cewa babu wanda ya alƙawali da mu akan tam guda, ba mu san da wannan ba. Ko kuma in ma akwai can can suka yi ta, balle ba ma babu ita. Muna son su Allah su yi haƙuri, bawan Allah nan ya ci gaba da ayyukan alheri da ke wa jama'a, domin shi ne mai amfano gare mu. In lokaci ya yi Allah ba ya dama ya ƙara tutar da mai zuwa nema ya je nema. Amma yanzu a halin yanzu babu vacancy 2027, mutane su sani iya gaskiya muke, ba gudu ba ja baya. Ai in baka ansa tambayar ka, ban taba ganin wanda ya hango aikin alheri an fara mai bai ce a dan dakata, ban taba gani ba. Saboda haka al'umma Kebbi gaba ɗaya, in ka lura yadda bawan Allah na yau aka yi a masallacin Idi, kowa ya tsaye tik, abin da ɗaya shi so shi haɗa ido da wannan bawan Allah ya yi masa, su nuna masa suna godiya, suna godiya, suna godiya, kuma suna kallon abubuwan da yake yi. Allah ya saka masa da alheri.
Ranka ya daɗe, da dama ana ganin wasu sukan ba da kuɗi ga matasa su ce su raba. Kai ga ka abin gwanin ban sha'awa, ka ɗora ba da kanka kana ba da envelope ga matasa da sauran mutane suna ba. Me ya ja ra'ayinka da yin wannan?
Dalilin da yasa na yi haka nan, na farko dai ina son da waɗanda ke buƙatar taimako abin ya kai gare su. Wani bi ka san lamari na ɗan adam, ban ce ba za a yi ba, amma idan ka ba su wani bi ka ce a yi, sai a sa son kai rai a ba yan uwa. To wannan in ka lura kowa ne, wallahi ba ma san su ba. Duk wanda zai shigo, inda gidan ga zai shigo, to ya fita da alheri. Ka ji dalili.
Da ƙarshe, barka da sallah ga al'ummar jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya.
Allah ya al'umma Kebbi gaba ɗaya, ina musu barka da sallah, ina musu barka da sallah. Allah maimaita mana a cikin ƙoshin lafiya. Wannan ibada da muka hito, Allah ya sa karɓa ce. Wannan ibada da muka fito, ibada ce wadda za ta samu ladabi da biyayya da tunani da tausayi. Allah ya sa mu riƙe wannan darasi da muka koya har ƙarshen wannan shekara, har shekaru na gaba.
Ni ma na daga yatsa biyu.